To ya kamata shi shugaban hukumar zaɓe ya sani. Ba ruwanmu da magana wai cewa shi farfesa ne, wai Farfesa Mahmud Yakubu ko? To ba farfesa ba ne shi, ko ɗan ba'ura ne shi, ƙarewa farfesanci kenan. Ko a ce shi ne jami'ar Oxford ko shi ne jami'ar Cambridge. Wallahi bai isa ya mana haka ba, kuma za mu saurara akan wannan ba. Muna da dama da tsarin mulki ya bamu, wanda yake shine constitutional rights ɗinmu. Mu gaya mu mutane, mu sanar da mutane, kuma mu faɗakar da mutane wannan doka shiri ne na magudin zaɓe. Kada ko mutane su amince. Hanyoyin da duk Allah ya ba mu dama na mu faɗa, hatta shirya tarurrukan da za a yi a faɗakar da mutane, wallahi za mu ba za mu yadda a yi abin da aka ga dama a 2019, 2023, a kuma yi a 2027 ba. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya. To an yi biyun, ba za a yi na uku ba. Ban san me yasa duk wata doka da za a yi na rashin imani ko na zalunci, wai a rasa wanda za a ɗauko ya yi, sai a ɗauko mutumin arewa. Abin daban takaici kuma ya zamanto musulmi ɗan arewa. Lokacin Buhari da ya so zaluncin rufe boda da harbe masu shigo da shinkafa, sai ya ɗauko Hamid Ali, wanda yake ɗan arewa ne musulmi, aka sa. Ya yi zalunci iya zalunci, ya kashe mutane iya kashe mutane, ya talauta mutane iya talautawa, ya ci mutuncin mutane, wulaƙanta mutane. Musulmi ne ɗan arewa. Da aka zo za a yi kisan kiyashin Zaria, haka aka yi. Aka ɗauko Buratai, shine shugaban sojoji, sunansa Muhammad Tukur Yusuf, ɗan arewa musulmi, ya zo a rana tsaka a gaban idon kowa ya kashe fiye da mutane 3,000, ana ji ana gani. To me yasa duk in abu ya tashi za a yi wanda yake na rashin mutunci da na ƙuntata ma al'umma da na munana ma al'umma, sai a ce wai za a ɗauki ɗan arewa a sa? To mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, na ɗaya dai ba za mu yi shiru ba. Duk abin da za mu yi na faɗakar da mutane da warwarewa mutane zare da aba akan wannan abu za mu yi. Ba za mu bari wannan abu ya faru ba. Ba mu da wani ƙarfi, ƙarfinmu guda biyu ne. Ƙarfinmu, babban ƙarfinmu wanda shine madogaranmu, shine Allah. Mun kuma san shi Allah wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ƙarfinmu na biyu, a matsayinmu na matasa da muke cikin ƙasa, muke da fiye da kashi 80 cikin 100 na Najeriya. To za mu sanar da matasa, za mu kuma gaya musu ba za mu shiru ba. Maganar da wani babba zai mana magana ba ne ce wai mu bari. Ba za mu bari in su sun kau da kai, to mu da muke tasowa ba za a yi ta zaluntar mu, a zalunci na bayan mu a wannan azalumin gwamnati a haka shekara 1 da 'yan watanni kowa ya ji azabar da ya ji. To ina ga a ce ta ƙara shekarun da ya rage mata ta kuma sake maimaitawa. In Allah yadda, Allah ba zai nuna mana haka ba. Da izinin Allah sai Allah ya nuna mana yanda wannan gwamnatin za a yi mata kara bas a karya ta a gaba da izinin Allah. Yawwa, wannan shine abin da ya kamata al'umma su sani akan wannan zaluncin da ake so a yi na dokar zaɓe. Allah ya mana maganin su. Ita INEC, kamar yanda bayani ya fito, ta sanar da shugaban majalisar wakilai wanda yake ɗan nan Zaria ne, kowa ya sani. Ba ina faɗin wannan dan abin da ya min na munanawa ni da shi ba, kowa ya sani shine yasa jami'an tsaro su zo su kama ni a wasu lokuta da suka wuce, saboda mun yi magana janye tallafin mai, zalunci ne. Ba ina magana akan wannan bane. Wancan abin ya mun, ban yafe ba, na bashi da Allah, ban kuma daina addu'a akan Allah ya saka min ba, kuma na san ko ma menene akai Allah zai sa kayya tsakanin ni da shi. To an tura musu, suna so su yi ta a kudindine. Sannan majalisar sanatoci, dama shi shugaban sanatocin gashi nan ga kamar shi kullun cikin abuge yake, kullun cikin maye yake. Mataimakin shine wanda yake mai natsuwa, mai hankali, dan Kano, wanda yake Bahaushe ne musulmi. To shi ma suna shirin wanda ake kira Sanata Barau Jibrin, to suna shirin su ma su zartar da wannan dokar cikin kankanin lokaci. To ba za mu yadda ba, ba kuma za mu haƙura a danne mu a ci gaba da zaluntar mu ba. Allah ya kawo mana ƙarshen su.